Alhamdulillah, alhamdulillah, mai girma ɗan majalisar dokokin jihar Kano mai wakiltar ƙaramar hukumar Ungogo, Honorable Aminu Sa'adu Ungogo, ya gwangwaje garin Rimawa da ke mazaɓar Rangaza da sabuwar transformer mai ƙarfin a KVA 500. Wannan yana ɗaya daga cikin ƙudure-ƙudure ko kuma ayyukansa na mazaɓu, wato constituency project, da yake gudanarwa a faɗin ƙaramar hukumar Ungogo baki ɗaya. Ire-iren wannan transformer guda biyu yanzu haka akwai a mazaɓar Kadawa, akwai a mazaɓar Bacirawa, wanda su ma na da ɗan lokaci in Allah yadda za a sada al'ummar wannan garuruwa da waɗannan transformer guda biyu. A baya mun sha faɗa muku ire-iren aikace-aikacen da ya yi, waɗanda yake gudanarwa domin ci gaban al'ummar ƙaramar hukumar Ungogo. In Allah ya yarda, ku ci gaba da kasancewa da mu, za mu ci gaba da kawo muku yadda take kasancewa gurin gudanar da waɗannan ayyuka da yake yi daban-daban. Kuma kada a manta, wannan aiki na shekarar 2023 ne, na shekarar 2024 in Allah ya yana nan tafi. Na gode, assalamu.